Mai sauraro, barkanka da wannan lokaci. Kana sauraron Rijiya Gaba Dubu, littafi na 5 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Kafin in matsa zuwa ga labarin, zan so in sanar da mai sauraro ya danna alamar da ke nuna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kuma idan kuna da wata shawara da za ku iya bamu, ku sanar da mu ta hanyar comment. Na gode. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya inda Imhal ya juyo da tsoho Inzanu daga bayansa ya dawo da shi gaban ƙirjinsa, ya ci gaba da falfala gudu. Da haka kaico tsautsayi ba a masa rana. Imhal na cikin wannan azababben gudu ne kibiya ta zo ta soke shi a dugadugansa na ƙafar hagu. Take kibiyar ta nutse ta hudo waje. Imhal ya kwarara uban ihu sakamakon tsananin zafi da zugi da ya ji. Ya yi taga-taga kamar zai kife ƙasa, amma sai ya yunƙura cikin zafin nama da tsananin juriya ya take ƙafar a haka tana zubar da jini. Ya ci gaba da gudu naci damben kuturu. Ko da dakarun nan suka ga Imhal ya ƙi faɗuwa ƙasa, ya ci gaba da gudu duk da cewar kibiyar da ta soke shi a ƙafa, sai su ma suka ci gaba da falfala gudu suka daɗa zubo masa ruwan kibau ba sassauci har Imhal ya iso dab da ƙofar cikin garin. Dakarun ba su cin masa ba, kuma babu wata kibiya da ta soke shi, amma fa yana jin mugun zugi a cikin ƙafarsa tamkar ya sare ƙafar da hannunsa ya yarda ita. Ko da dakarun suka ga an iso cikin gari, sai suka samu lokuna suka higa suka ɓuya, suka sauya tufafin jikin suka sa irin na mutanen gari, suka buɗe fuskokinsu, sannan suka rarrabu suna masu daɗa ci gaba da farautar Imhal. Imhal na higowa cikin birnin Kisra goye da Imzanu sai ya fara sarewa yana jan ƙafa da ƙyar. Cikin hanzari ya doki ƙafar wani gida da ke rufe da ya doki ƙofar wani gida da ke rufe da hannunsa guda. Take ƙofar ta ɓalle ya kunna kai ciki. Ya yunƙura zai kwance Inzanu daga jikinsa, sai ga ashe ya suma sakamakon wata kibiya da ta soke shi a gefen wuyansa. Cikin tsananin ɗimaucewa Imhal ya sauke Imzanu ƙasa ya wangame baki zai rusa ihu don a zatonsa Imzanu ya mutu ne. Sai kawai ya ga wata tsaleliyar mata ta rugo da gudu daga can cikin gidan ta dube shi tana mai masa inkiyar ya shiru. Sai ta zo dab da shi sannan ta yi masa raɗa a kunne ta ce, tsohonka bai mutu ba, zan iya ceton rayuwarsa, ni likita ce. Bari na yi sauri na je na batar da shaidar da za ta sa a gane ko shi ne kun shigo nan. Maza ka shigar da tsohon nan cikin ɗaki na ka kwantar da shi, kada ka taɓa shi. Tana gama faɗin haka sai ta ɗauki wani tsumma ta ruga waje cikin sauri. Tsaleliyar matar ta goge duk jinin da ƙafarsa ya zuzzubar a ƙofar gidan, sannan ta sake rugawa zuwa cikin gidan ta mai da ƙofa ta saka sakata ta kule. Faruwa haka ke da wuya sai ga waɗannan dakaru da suka biyo Imhal sun iso wajen da gudu gaba ɗayansu, sai suka tsaya suna yin duru-duru, suna waige-waige da hange-hange, suna jiran ƙarasowar shugabansu domin ya ba su umarnin bisa abin da za su yi. Al'amarin Imhal kuwa, lokacin da ya kinkimi tsoho Imzanu ya shige da shi zuwa cikin ɗakin wannan tsaleliyar mata a ɗumauce, sai ya shimfiɗe shi akan wani babban teburi na katako. A sannan ne ya dubi ko ina a cikin ɗakin nan, take ya gamsu cewa ɗaki ne na likita, don haka komai a cikinsa face tarkacen ba komai a cikinsa face tarkacen kayan likitoci. Kawai sai ya ga matar ta shigo cikin ɗakin da gudu, ko kallon Imhal ba ta yi ba. Ta ruga zuwa kan tsoho Imzanu ta shiga yi masa aiki. Nan take ta cire kibiyar da ke wuyan nasa ta zuba wani garin magani a kan raunin, nan take jini ya daina zuba. Duk wannan abu da yake faruwa, Imhal yana tsaye a gefe ɗaya ya zuba mata idanu kawai cikin tsananin mamaki, domin bai san dalilin da ya sa ta taimake shi ba. Alhalin gashi ma ya yi mata laifi, ya karya mata ƙofar gida da ƙarfin tsiya, kuma gashi bata taɓa ganin shi ba sai yau. Bayan gama shuɗewar daƙiƙu 120 da gama yi wa Imzanu magani, sai ya farfaɗo ya buɗe idanunsa. Ko da ganin haka sai farin ciki ya lulluɓe Imhal, ya kama yi wa matar godiya. A daidai wannan lokaci ne suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofar gidan da ƙarfi, al'amarin da ya tayar da hankalin Imhal. Ya yunƙura zai zare takobin, sai matar ta yi masa nuni da kada ya zare takobin. Ta dube shi ta ce, ka bani yardarka, ina mai tabbatar maka da cewa komai daɗewa za ka dawo ka iske mahaifinka a cikin ƙoshin lafiya. Maza ka yi sallama da shi da tsohon naka, zan nuna maka hanyar da za ka bi ka fice daga cikin gidan nan ba tare da wani ya ganka ba. Cikin tsananin mamaki Imhal ya dube ta ya ce, wace ce ke kuma saboda me kika ce ki za ki ceci rayuwar mu ni da wannan tsoho nawa? Matar ta yi murmushi mai taushi ga Imhal ta ce, ni na san ku fiye da shekaru 7 baya, ku ne ba ku san ni ba, kuma na daɗe ina bibiyar ku a duk sanda kuka shigo garin nan. Tana gama faɗin haka ne suka ji an ci gaba da buga ƙofar gidan da ƙarfin gaske.
A guje matar ta kama hannun Imhal ta jahi zuwa cikin wani ɗaki daban, yana wagen tsoho Inzani yana hawaye, shi ma Inzani ya bi shi da kallo yana zubar da hawaye, domin duk su biyun sun san cewa abu ne mai wuyar gaske idan har za su sake a saduwa da junansu. Da shiga su Imhal cikin wannan ɗaki na biyu, sai suka yi arba da wata rijiya a buɗe wacce ta ciko da ruwa har baki. Kai sai matar ta dube shi ta ce, ka yi nutso zuwa can ƙasar rijiyar, za ka samu hanyar wadda za ta kai ka har zuwa kogon Ishmal da ke can bayan gari. Daga nan sai ka nausa daji ka yi ƙoƙarin ficewa daga nahiyar nan gaba ɗaya. Kada ka kuskura ka dawo garin nan sai bayan an yi gasar jarumta a birnin Misira. Ko da gama faɗin haka sai matar ta juya da baya. Cikin sauri Imhal ya riƙo hannunta, ta waigo ta dube shi cikin mamaki ya ce mata, menene sunanki? Matar ta yi murmushi ta ce mishi, suna na Zumaira ibn Imhal. Ko da jin wannan suna sai idanun Imhal suka zazzaro, ya kasa sakin hannunta, kuma a sannan ne suka ji an bugo ƙofar gidan da ƙarfi. Ta faɗi rikita gaba ɗaya. Ko daga nan haka sai matar ta sa ƙafar ta doki ƙirjin Imhal ya faɗa da baya cikin rijiyar. Kawai sai ya naɗe zuwa ƙarƙashinta. Cikin hanzari matar ta juya ta koma baya da gudu. Tana isuwa falon ta iske tsoho Inzani zaune akan teburin cin abinci yana shan ruwan inibi, kuma har ya sauya tufafin jikinsa kuma ya sauya kamanninsa, domin ya hafe gemunsa da sajensa da shuni kamar ba shi ba. Waɗansu ƙarti kimanin su 40 na tsaye a gabansa, ɗaya daga cikinsu na yi masa tambayoyi. Kawai sai Zumaira ta daka wa ƙartin tsawa, ta dube su ta ce, su waye ku, akan wani dalili za ku karya mana ƙofar gidanmu ku shigo? Ko da jan haka sai dakarun suka yogo zuwa kan Zumaira suna muzurai kamar sa ci babu, har sun zare takuban za su afka mata, sai ɗaya daga cikinsu ya ɗaga musu hannu. Suka dakata, sannan ya matsa dab da Zumaira ya dube ta a fusace ya ce, muna neman wani saurayi da wani tsoho mai furfura a gemunsa. Ki gaya mana gaskiya, idan sun shigo gidan nan kun ɓoye su, domin idan kuka yi mana ƙarya kuma muka yi bincike muka gan su sai mun kashe ku. Ko da jin haka sai Muzaira ta yi guntun murmushi ta ce, ai sai ku duba ku gani. Nan take ƙatti suka bazama ko ina, amma ba su ga kowa ba, sannan suka fice daga gidan gaba ɗaya. Kash, mai sauraro, mu haɗu a littafin Rijiya Gaba Dubu kashi na gaba domin jin ci gaban ƙarshen wannan labari. Ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu, ina farin cikin nishaɗantar da ku. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.